Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sabon takaddama ya sake barkewa tsakanin gwamnatin Nijar da kuma 'yan ƙasar ta China. Jim kaɗan dai bayan dakatar da wasu manya-manyan ma'aikatan China da suke aiki a Nijar ɗin bisa zargin wasu abubuwa, duk da dai wasu na ganin cewa wannan takaddama ya ƙara tasowa ne sakamakon hana Nijar bashi da China ta yi. Ha kuma zalika dai sai da ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ta ƙara ƙwace lasisin hotel ɗin ƙasar ta China da ke a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sannan kuma haka zalika, masu sauraro, za ƙara jin irin yadda dubbannin al'umma dai suka fara ba da shawarwari akan wa'adin mulkin da Tchiani zai yi na shekaru 5 kafin nan ya mika mulki ga fararen hula. Sai dai kujer da 'yan ƙasa suka fara bayyana irin nasu ra'ayoyi, inda wasu ke goyon bayan haka, wasu kuma suke ganin cewa tabbas za a iya samun wata ƙulla-ƙulla, domin hakan zai iya zaburar da wasu sojojin su ce za su yi juyin mulki. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Da dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, da dai musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sabon takun saka da kamfanonin mai na ƙasar ta China a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kori manyan daraktocin kamfanonin CNPC da WAPCO da kuma Soraz na China daga ƙasar da kuma soke lasisin wani babban otal na China a cikin birnin Yamai. Gwamnatin Nijar din na zargin kamfanonin da ƙin mutunta dokokin aiki a ƙasar da ma na yarjejeniyar aiki da suka sanya wa hannu. Sai dai a yayin da wasu 'yan Nijar ke yabawa da matakin, wasu na ganin sa a matsayin barazana ga makomar hulɗar Nijar da China da ma tattalin arzikin Nijar ɗin baki ɗaya. Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta Nijar bata fitar da wata sanarwa kan wannan mataki ba, amma wasu majiyoyi na kusa da gwamnati sun tabbatar da cewa tun a ranar Laraba da ta gabata shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga manyan daraktocin kamfanonin CNPC mai aikin haƙar man fetur a Nijar da na kamfanin WAPCO da ke kula da jigilar ɗanyen man Nijar ta bututu zuwa tashar ruwan Kwatano da kuma na babbar matatar mai ta Soraz su bar ƙasar baki ɗaya kwata-kwata, an sallame su. Majiyoyi na cewa hukumomin ƙasar ta Nijar na zargin kamfanonin ƙasar China da aikata laifuka daban-daban da suka hada da ƙin mutunta yarjejeniyar horas da ma'aikata 'yan Nijar da ci da gumin ma'aikatan Nijar ta hanyar ba su albashin da bai taka kara ya karya ba a gaban takwarorinsu na China da ba shirya makarkashiyar da ta haddasa matsalar ƙarancin man fetur a baya-bayan a ƙasar. Malama Falmata ta ƙungiyar M62 ta ce matakin korar 'yan China hannunka mai sanda ne ga sauran kamfanonin ƙetare masu aiki a Nijar. Shi ma Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedel DH Nijar goyon baya ya kawo ga matakin korar 'yan China, to amma Malam Canga Talimu cewa yayi matakin korar 'yan China bai ba su mamaki ba. Shi ko Malam Galiu Alasani dangantakan matakin ya da bashin kuɗin miliyan 240,000 da Nijar ta ciyo daga ƙasar ta China a shekara ta 2024. Wasu dai suna ci gaba da bayyana irin nasu ra'ayoyin, wasu kuma suna goyon bayan tsarin, wasu kuma ba sa goyon bayan koran. Yanzu haka dai ko baya ga kora waɗannan manyan daraktoci na ƙasar China, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kuma sanar da ƙwace lasisin aiki na babban hotel na Solise mallakar China da ke birnin Yamai a cikin ƙasar ta Nijar. Yayin da a share ɗaya Janar Mai Bulala ya ba da izinin rufe asusun ajiyar kuɗi na babbar matatar mai ta ƙasa ta Soraz. Kawo yanzu dai ƙasar ta China bata ce uffam ba, kuma 'yan Nijar sun zura ido su ga yadda za ta kaya tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta China, wacce ke aikin uranium da man fetur da kuma gine-gine a ƙasar ta Nijar, musamman tun bayan da aka yi juyin mulki a cikin ƙasar. Tun daga nan ne dai ƙasar ta China suka samu dangantaka da kuma ƙulla hulɗa mai ƙarfi da Nijar ɗin. Da kuma dai yanzu dai gashi yanzu kuma abubuwa da dama sun fara rincaɓewa, irin yadda aka fara samun irin waɗannan matsaloli tsakanin gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da kuma wasu 'yan Canan. Haka kuma zalika dai ƙungiyoyin fararen hula a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun ba wa shugaban ƙasar ta Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani shawara da ya taka tsantsan kan cewa kar ya saurari masu cewa yayi mulkin shekaru 5 a cikin Nijar. Ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar sun buƙaci shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani Da ya taka tsantsan da shawarar da taron ƙasa ya bashi na jagorancin gwamnatin riƙon ƙwarya na shekaru 5. Malam Sirajo Isa na ƙungiyoyin Mojen ya gabatar da wannan gargaɗi bayan Tchiani ya karɓi rahoton taron ƙasa wanda ya ba da shawarwari da dama. Isa ya ce akwai wasu mutane a Nijar waɗanda ba sa iya cin zaɓe ko da a cikin gidajensu ne aka yi, saboda haka ko da yaushe ake ganin fuskokinsu duk lokacin mulkin sojoji suna ƙarfa-ƙarfa da kuma ba da muggan shawara ga shugabannin soji. Dan gwagwarmayar ya buƙaci shugaban sojin ƙasar da ya yi watsi da irin wannan shawarwari domin mutunta alƙawarin da ya yi da farko na gudanar da mulki shekaru 3 kafin mai da mulki ga fararen hula. Isa ya ce tsawaita mulkin sojin zuwa shekaru 5 ko kuma sama da haka na iya zaburar da wasu sojojin wajen amfani da ƙarfi domin ƙwace mulki daga masu jagoranta a yanzu. Wato dai Isa ya bayyana akan cewa tabbas hakan zai iya zaburar da wani sojojin domin su ma su ce za su iya aiwatar da wani juyin mulki daga waɗanda suka yi juyin mulki a yanzu. Dan gwagwarmayar ya yi suka akan taron ƙasar da aka yi saboda abin da ya kira ƙin gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙungiyoyin fararen hula, inda yake cewa masu goyon bayan gwamnatin sojin kawai aka tattara domin share musu fagen ci gaba da zama akan mulki wajen ba shawarar da suke so. Isa ya ce daga cikin shawarwarin da aka ba su har da gudanar da bincike akan kashe tsohon shugaban ƙasa Ba'are Mai Nasara da kuma badaƙalar cinikin makamai, waɗanda ya ce akwai sojojin da ke mulki yanzu da ake zargi da hannu cikin waɗannan laifuka. A ƙarshe ya buƙaci gudanar da zaɓe cikin lokaci domin dawo da mulkin jama'a da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasa. Haka kuma zalika dai in muka leka can ƙasar ta Rasha, inda har yanzu dai ake ci gaba da yunƙurin ganin an samu tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Rashan da kuma ƙasar ta Ukraine. Sai dai halin da ake ciki dai Rasha na son haramtawa Ukraine shiga ƙungiyar ta NATO. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha ya ce za su nemi tabbacin cewa ƙungiyar tsaro ta NATO ta tsame Ukraine daga duk wani shirin shiga ƙungiyar, kuma ya kasance a bisa kowane hali Ukraine ta zamo ƙasa 'yar ba ruwanmu a wata tattaunawar zaman lafiya da za a gudanar. Wannan na zuwa ne a yayin da Donald Trump, shugaban ƙasar na Amurka, da kuma Vladimir Putin, shugaban ƙasar na Rasha, ake sa ran za su tattauna a wannan mako a tattaunawar da ake ci gaba da yi kan yiwuwar tsagaita wuta a yaƙin Ukraine da kuma Rasha da ake shafe shekaru 3 ana yi. Mataimakin ministan harkokin wajen na Rasha Alexander Grushko ya ce za su buƙaci tabbacin na tsaro ya kasance wani ɓangare ne na yarjejeniyar. Kuma daga cikin buƙatun na Rasha shine ƙasashen NATO su amincewa da Ukraine a matsayin mamba a cikin ƙungiyar ta NATO. Amurka da Ukraine dai sun amince su samar da daftariyar yarjejeniyar tsagaita wuta ta wata ɗaya ga Rasha. Kuma a wannan makon ake sa ran Donald Trump zai tattauna da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, yayin da ake ci gaba da tattaunawa kan yiwuwar tsagaita wuta a yaƙin shekara 3 na Ukraine. Ɗaya daga cikin yankunan da ake takaddama a kai shine yaƙin Kursk na yammacin Rasha, inda Ukraine ta kaddamar da farmakin soji a watan Agusta tare da ƙwace wasu yankuna. Sai dai Putin ya ikirarin cewa Rasha ce ke da iko da Kursk tare da cewa an fatattaki dakarun na Ukraine. Sannan Putin ya nuna shakku kan yadda za a sa ido domin tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da ake son cimma a yankin gabashin da ake yaƙi. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya soki Putin da ƙoƙarin yin zagon ƙasa a ƙoƙarin bin hanyoyin diflomasiyya da ake yi na gaggauta tsagaita wuta. Ƙasa da wata guda da rantsar da shi, Trump ya tattauna da Putin da aka ruwaito da tsawon minti 90 kan yadda za a gaggauta tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Bangaren da ake nuna shakku da alamar tambaya shine yarjejeniyar da za a warware batun makomar yankunan da Rasha ta mamaye na can ƙasar ta Ukraine.